Danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفينا محمد بن عبد الله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kare muku sallama irin ta addinin Musulunci. Barkanmu kuma da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka, a wanda muke gabatar muku da wato darajoji da mu'ujizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da mu. Domin dai magana ne akan mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowanne malami sai dai ya yi gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi, barantana kuma ni da nake ba wani malami ba, ɗan almajiri ne mai neman karatu. Yan uwa masoya manzan Allah, ya ƙaunar mu da manzan Allah? Allah ya ƙara mana kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana, zan ba mu wato wani kissa ko in ce wani mu'jiza na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a taƙaice. Wato kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne wanda yake duk wata halitta tana ƙasansa. Duk wata halitta da wani girma da wani matsayi da wani halitta take da shi, to yana ƙasan matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabin nan lallai ya cancanta da a riƙe shi abin so saboda girmansa da matsayinsa a wajen manzan, a wajen Allah subhanahu wataala. A wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata rana ya fito, ya zo ta wajen ƙofar gidan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sai Sayyidina Umar ya fito, sai yake cewa Sayyidina Umar, "Ka kawo mana abinci mu ci." Sayyidina Umar ya ce, "Ya Rasulullah, gidan nan na nima babu abinci." Sai suka tafi, suka sake zuwa gidan wani sahabi. Shi ma wannan sahabin ya fito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "To, ya kawo mana abinci." Shi ma ya ce, "Ya Rasulullah, babu abinci." Sai ya ce, "To, ku zo mu tafi." Suna zuwa daidai saitin ƙofar gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana jin muryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da sauri. Yana fitowa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Abubakar, ɗauko mana abinci." Sayyidina Abubakar ya juya da sauri ya koma cikin gida ya je ɗaukan abinci. Yana zuwa kuwa ya samu akushi a ajiye a rufe. Sayyidina Abubakar ya ɗauko wannan akushin, ya ɗauko ya kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana buɗe wannan akushin sai aka same shi cike yake da abinci, har abincin yana tiriri, ga ƙanshi yana tashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sayyidina Abubakar, "A'a, Sayyidina Abubakar, dama ana irin wannan a gidanka, ka bar mutane a cikin matsala suna jin yunwa?" Sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Ya Rasulullah, wallahi ni ma kawai na shiga ne na tarar da wannan abinci, saboda tunda na ji ka ce kawai ɗauko abinci, ya Rasulullah, da ka tambaye ni akwai abinci a gidana, zan ce maka babu. Amma tun da ka ce mun ɗauko abinci, to na san abincin bai isa ba, sai ya zo kuma sai na gan shi sai na ɗauko. Sai isa kana cewa an ɗauko abinci, ba musu ba gardama, na tafi na je na ɗauko wannan abincin." Sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "To, wannan abinci abinci ne wanda yake daga gidan aljanna." To duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so Allah ya masa, yakan iya masa wato nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmansa da darajarsa da matsayinsa takan iya sa duk wata halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan iya yin magana da ita kuma ta saurari maganar shi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare da Sayyidina Abubakar, sai Ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, sai yake ce mishi, tashi ka raka ni, sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya tashi, suka tafi, tafiya suke, tafiya suke, tafiya suke, suka je bakin ruwa. Suna zuwa wannan bakin ruwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun sayyidina Abubakar, sai suka ci gaba da taka wannan kan ruwan, suna taka ɗab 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 ɗab, sai da suka je tsakiyar wannan ruwan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayyidina Abubakar, ka dakace ni anan, ina zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ƙasa, ya cikin ruwan nan, ya je ya ɗauki lokaci. Sayyidina Abubakar yana tsaye yana jiransa, sai da ya gama abin da zai ya fito, sannan ya sake kamo hannun sayyidina Abubakar suka dawo. Sai sayyidina Abubakar yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ina ne ka je? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato ƴan ruwa ne suke rigima, suke rikici a tsakaninsu, faɗan yaƙi ƙarewa, shine aka umarce ni da je in yi musu shari'a. Shine kaga mun tafi da kai, mun je na shiga wannan ƙasar ruwan, na je na yi musu shari'a, na daidaita tsakaninsu. To manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, irin wannan matsayi da irin wannan daraja da wannan annabin yake da ita, lallai in ba kai masa ba.
Danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da ɗan.